Ƙasar Isra'ila ta firgita sosai da wani makami da Iran ke harba mata a wannan rikici da suke a tsakaninsu. Ana kiran shi da cluster bomb. Tambayar ita ce, me yasa ta damu? Sojojin na Isra'ila sun ce Iran ta harba musu wannan makami na cluster sau da dama tun bayan fara rikicin nasu. Wannan rikici ne da su suka fara ta hanyar kashe jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. A cewa mai magana da hukumar sojin Isra'ila Nadav Shoshani, sun shaida saukar wannan makami na cluster a bangarori daban-daban na Isra'ila, kuma ya janyo barna mai yawan gaske. Sai dai ba abin da za mu mai da hankali akai ba kenan a wannan shiri namu. Abin da za mu mai da hankali akai shine makamin shi kanshi. Ta yake aiki, ya fasalinsa yake, kuma wani irin haɗari ne ke tattare da shi. Shi da cluster bomb ba kamar sauran makamai masu linzami bane da muka saba gani wanda yake fashewa a lokaci guda. Shi tun kafin ya fashe, ko in ce tun kafin ya daki abin hari, yakan saki 'ya'ya masu yawan gaske. Wasu lokutan 'ya'yan na kaiwa 100 ko ma fiye da haka. Ana kiran 'ya'yan da submunitions a turance. Kafin su sauka ƙasa, sukan babbazu gurare daban-daban domin ba a wuri guda suke sauka ba. An tsara su ne domin dakar muhimman abubuwa da wurare kamar sansanin soji, motocin soji ko wani gungu na dakaran soji. Kuma shakka babu, wannan makami ya haifar da babbar damuwa ga ƙasar ta Bani Yahudu. Babbar barazana anan ita ce da dama daga cikin waɗannan 'ya'ya na submunitions, idan sun sauka ba fashewa suke ba, sukan makale ne a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wasu ma sukan ɗauki tsawon shekaru ba su fashe ba, kuma ba za a iya gane ga inda suke ba. A sakamakon hakan, sukan mai da wuraren da suka sauka a matsayin wuraren ƙauracewa, guri mai haɗari ga 'yan gari. Sannan shi wannan bom na cluster ya samar da babban ƙalubale ga makaman kare samaniya na wannan zamani, domin su an tsara su ne su tare roka guda a lokaci guda. Misali shine Iron Dome, babban makamin kare samaniya da Isra'ila ke matuƙar ji da shi. Sai dai a sakamakon 'ya'yan da yake saki tun daga sama, tare su yakan zama abin da kusan ba zai yiwu ba. Ko da a ce na'urar bin diddigi na makamin kare samaniya ya ga wannan bom din, ba zai iya harba roka da za ta iya tare su ba. Idan aka yi rashin sa'a ma, yakan iya lalata shi makamin kare samaniyar. A saboda haɗarin da ke tattare da shi wannan makami na cluster bomb, sama da ƙasashe 100 ne suka rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya, ko in ce doka da ake lakani da Convention of Cluster Munitions. Doka ce da ta haramta kerawa, amfani da su ko ajiye shi. Sai dai manyan ƙasashe kamar su Amurka, Iran da Isra'ila ba sa cikin wannan yarjejeniya. Hukumomin kare haƙƙin bil'adama da dama kamar su Amnesty International a baya sun nuna damuwarsu sosai game da amfani da wannan makami na cluster bomb a guraren da ke da cunkoson jama'a. Da haka, a yayin da ake ci gaba da gashi a wannan yaƙi da ya tunkari kwana na 10, muhawara dangane da makamin a karo na biyu ya sake janyo hankalin duniya, inda ake nuni da irin haɗarin da makamin yake tattare da shi.